Ƙididdiga ya nuna cewa waɗanda suka yi fice a duniyar mu ta yau su ne waɗanda sam ba su yi zurfi a karatunsu ba. Abin da zai ba ku mamaki da sha'awa sanin cewa waɗanda suke kawo mana ci gaba da mafita a rayuwar mu ta yanzu su ne waɗanda ba su kammala dukkan matakai na makaranta ba. Ɗaliban Najeriya an ɗaga darajarsu cewa suna ɗaya daga cikin manyan ɗalibai a duniya wanda suka fi kowa karanta littattafai fiye da 'yan ƙasar China. Suka fi aikin samo menene X. A lokacin da sauran takwarorinsu suke amfani da iliminsu tare da baiwar da Allah ya ba su, suke faɗaɗa tunaninsu da kwakwalwarsu, suke samo ci gaba a rayuwarsu ga al'ummarsu. Al'ummata, makaranta dole ce a rayuwa idan kana so ka samu haske da ci gaba a rayuwarka, ka zama wani kuma a rayuwa. Amma ku sani, ba lallai sai ka gama karatun ka kakaf ba kafin ka ci nasara a rayuwa ba. Ka daina yi wa kanka kallon kaskanci ko ka raina kanka saboda ƙarancin karatun da kake da shi. Abin da ya kamata shine ka tashi ka yi amfani da baiwar da Allah ya baka, ka dogara da kanka, ka samu ci gaba a rayuwarka da rufin asiri. Eh, ina nufin kai, kai, eh, kai da kanka. Ko ka yi ilimi mai zurfi ko baka yi ilimi mai zurfi ba, abin da ya kamace ka shine kawai ka tashi ka yi amfani da baiwar da Allah ya baka, ka fara tun yanzu, lokaci bai kore maka ba, domin ka samu ci gaba a rayuwarka. Ka ci gaba da inganta baiwar, sannan kuma ka yi haƙuri da juriya. Mutane wata ran za su biyo ka saboda kyautar da Allah ya baka an tabbatar da ita kuma an yarda da ita. Za a daraja ka sannan kuma za a girmama ka domin baiwar nan taka ta samu yarda da amincewa wurin al'umma. Baka da buƙatar ka dinga damuwa da abin da wasu za su faɗa a kanka. Kai dai kawai ka tsarkake zuciyarka, ka riƙe Allah, ka yarda shi ne mai yi, kada ka nufi kowa da sharri. Allah zai baka nasara a rayuwarka. Wasu daga cikinmu 'yan kasuwa ne, wasu manoma ne, wasu sun iya kiwo, wasu sun iya ɗinki, wasu sun iya takalma, wasu sun iya kitso, da sauran duka sana'o'in. Kowace sana'a kake da ita, ɗan uwana, ka yi amfani da ita, ka dogara da kanka. Kada ka tsaya sai ka samu aikin gwamnati. Ka sani dogara da karatu kaɗai ba lallai ya samu maka da mafita ba. Karatu ana yin sa domin ya haskaka maka rayuwarka, ya baka wata garkuwa a rayuwa. Komai ƙanƙantar sana'arka ita ce tashi, ko kana samu da yawa ko baka samu da yawa, wata ran zaka ci nasara a rayuwarka. Kai dai kawai ka ci gaba, kada ka raina. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa a rayuwarmu, Allah ya taimaki matasanmu, Allah ya taimaki ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.